نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da farko dai muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Talata, 28 ga watan uku, watan Rabi'ul Awwal, hijira ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga birnin Makka zuwa birnin Madina yau shekara 1441. Yau ita ce ranar 25 ga watan 11 shekara ta 2019. Allah Tabaraka wa Ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya ƙara haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, Masjidu Nurul Islam, da ke nan farfajiyar Esteem International School, Wuse Zone 4, a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da karatun wannan littafi na Suwarun min Hayati Tabi'in. Idan 'yan uwa ba a mance ba, a karatun baya mun tsaya ne akan tarihin babban tabi'i, wato Rabi'atul Ra'ayi. Shine ko Rabi'a, ko ka ce Rabi'a ƙwaƙwalwa, Rabi'an basira. Wannan shine darasi na 20 a cikin wannan littafi na Suwarun min Hayati Tabi'in, har yanzu dai akan shi wannan tabi'i Rabi'atul Ra'ayi. Wancan A, wannan kuma ba, da wancan yaren A and B ko kama ya kulun. To, Rabi'atul Ra'ayi, shafi na 151. An gani? Fi zati ashiyatin min ashiyati saifil muqmira, a wani yammaci, a wani marece daga cikin maraicoci za a ce, eh? Daga cikin maraice-maraice na lokacin sanyi, almuqmira, wanda yake mai hasken farin wata. Ana ganewa? Lokacin sanyi ba hadari, so wata yana bayyana. Ana gane wannan? To dai a wani yammaci daga cikin yammaci na lokacin hunturu kenan ko lokacin sanyi. Balagal madinatal munawwarata farisun fi awakhiril iqd sadis min umrihi. Ai sai ga wani bardi, sai ga wani soja ya shigo garin Madina wanda yana cikin ƙarshen kulli na shida na rayuwarsa. Ana ganewa? 50 da wani abu, ya tafi shekara 60, domin kulli shekara 10 kenan. Ana ganewa? Kulli ɗaya, kulli biyu, har kulli shida. To ya kai kulli na shida a rayuwarsa. Kullin ya riga ya kulla amma bai kai ƙarshe ba. Wa madha fi aziqatiha rakiban jawadahu qasidan darahu. Wannan dattijo haka ya ci gaba da tafiya a cikin kwararo na garin Madina. Wannan ma jam'in ne ai. Kwararori za a ce, kwararo da yawa ya za a ce? Eh? To akwai layin can gaba, kwararon, lunguna, layuka, na'am, kwaranni. Wato idan wani ya kawo ta Hausa sai dai a saurara, amma yana da wahala a fahimce ta, kuma haka ne. To shikenan. Wa madha fi aziqatiha rakiban jawadahu qasidan darahu. Haka dai wannan barde Ya ci gaba da tafiya cikin kwararo na garin Madina, ya nufi gidansa kai tsaye. Wa huwa la yadari, sai dai bai san in kanat daruhu ma tazalu qa'imatan ala ahadihi biha. Shi dai bai sani ba, shin gidan nan nasa yana nan a yadda ya san shi? Ana ganewa? Gidansa na nan a yadda ya san shi? Am annal ayyama qad fa'alat biha wato fi'ilaha. Shin ko dai gidan nan yau da gobe ta bi ta kan gidan? Al'ayyam shine yau da gobe ko? To ko dai yau da gobe ta yi halin nata, yau da gobe ba mutum fiskar shi salsal yana nan, gemu ya fito, ya yi ta 'yan dabaru, ya kwalkwale, ya cire, ya gyara, ina yau da gobe kenan. Ana nan sai gashin ya koma fari fat. A yi ta 'yan dabaru, a yi ta 'yan dabaru, dole dai a zo a sallama. Yadda Allah yake so ya ga bawa haka zai gan shi. Eh, don haka akwai yadda bawa zai samu kansa, ba abin da zai kwalkwala face ya sallama wa Ubangiji. To kaji wannan dattijo, wannan barde, shi dai ya tunkari gidansa, amma bai sani ba gidan nan yana nan a yadda ya san shi, ko dai yau da gobe ta bi ta kan gidan, abubuwa sun sauya. Falaqad madha ala giyabihi anha 30 aman aw nahwa min zalika. Domin dai raban shi da gidan nan aƙalla an kwashi shekara 30 ko kusa da 30. Ana ganewa? Rabansa da gidan nasa an kwashe shekaru 30 ko kusan haka nan, an daɗe. Wa kana yusailu nafsahu an zaujatihi shabba, yakan tambayi kansa shi da kansa, matan nan tashi da ya batta a yarinya ƙarama, a shabba, 'yar matashiya, allati khallafaha fi tilka dari, wadda ya tafi ya bari a cikin wannan gida, ma fa'alat, me ya labarinta? Ta mutu? Tana nan? Ta yi aure? Me ake ciki? Tana gidan? Ba ta gidan? Shi gidan yana nan? Tambaya yake. Wannan shi ake kira me? Sake-sake. Eh, ai bai ji ya tambaya ba, amma yanzu me yake yi? Sake-sake. Wa an janiniha alladhi kanat tahmiluhu baina jawaniha, shine ko baina jawaniha. Yana tambayar kansa ko ya labarin jaririn nan nata da take ɗauke da shi a cikinta, meye labarinsa? A wada'athu zakaran am untha? To namiji ta haifa ko mace? A hayyin huwa am mayyitun? Shin wai yaron ko yarinyar na da rai ko ta mutu? Ana ganewa? Ai kaga wannan labari ne da yake buƙata, kuma ba zai same shi ba sai ya je gidan. Amma dai wannan saƙe-saƙe ne tukuna kafin ya isa gidan. Wa idza kana hayyan, to idan abin da aka haifa na da rai, ana ganewa? Fama sha'anuhu, me makomarsa, ya ake ciki? Wa an zalikal mablagil kabiri alladhi jama'ahu min ganaimil jihadi, ko meye labarin wannan kuɗi, makokon kuɗi, dinarori, miliyoyin naira, eh, naira 60,000 so nawa? So 30,000. Yaya? Ai jari ne ko? Idan suka fada hannun wanda ba addini, to ba yadda za a yi tafi wurin mutuwa ya ba wannan kuɗin. Gwargwadon tara kuɗin mutum, gwargwadon gudun mutuwa. Sai wanda Allah ya gyara zuciyarsa. Ya ce to ko meye labarin kuɗin nan da na bata ajiya? Wa tarakahu wadi'atan indaha. Kuɗin nan da ya ajiye a wurinta a matsayin ajiya, ya ce a juya kuɗin, a tarbiyyanci yaro, ya san har ya je ya dawo kuɗin ba su karewa. Hina maza mujahidan fi sabilillah, a lokacin da ya bar wannan gari na Madina ya tafi jihadi saboda Allah, ma'al jiyushil islamiyyati, Al-mutawajjihati li fathi Bukhara wa Samarkanda wa ma jawarahuma. A lokacin ya bi runduna ta musulunci wadda ta tafi jihadi, ta fuskanci garuruwan Bukara, ana ganewa, garin su Imamul Bukhari ko irin su Samarkanda da sauran garuruwan da ke makwabtaka da su. Garuruwa ne ka ce ba na Larabawa ba, amma dai duk an kawo su ƙarƙashin musulunci. To dai a yanzu abin da muka sani ne, ba wai wanda ya shekara 30 baya nan ba. Idan za ka yi sati ɗaya baka nan, in ka bar gidanka kana shigowa gida, abin da za ka fara gani wanda zai bata maka rai, eh, inda ka ce a bar abu kaza a canja mai, tunda ana ganin baka isa ba. Wato matanmu a yanzu mafiya yawa, ban ce duka ba, amma mafiya yawa kai ka ce 'yan adawanmu ne. Ana ganewa? Sati ɗaya mutum zai yi, ya yi tafiya ya sati ɗaya, ya dawo ya tadda 'ya'yansa a wargatse, a watse, sai ya sake tarkato abinsa, ya tadda dukiyarsa a watse, ya ga gidansa ba yadda ya bashi ba. Jama'a, muna gane wannan? Wannan sai matanmu, sai matanmu, illa man rahimahunna Allah. Ana samun na ƙwarai wanda idan miji ya ɗora tsari a gidansa, ko kwana nawa ya zai zo ya tadda tsarin nan a yadda ya bashi. Eh, amma irin waɗannan 'ya'ya suna da wahalan samu. Wanda Allah ya taimake shi ya dafa, to ya riƙe. Amma ina mai tabbatar maka, sati ba magana ake nan ba na kwana 300. Kwana 300 shekara nawa ne? Eh, bai ma kai shekara ba ko? To nan ana magana shekara 30. Eh, shekara 30. Yaya aiki za ka je ka dawo, idan ka ba matarka ajiyar kuɗi, in baka yi sa'a ba ta ce, "Wallahi ɗazu na gana neman canji, sai na ba da canji a ciki." Eh, cewa ya ga kuɗi ta ajiye, amma da ta gana neman canji sai ta bayar a ciki. Kuɗinka suna nan yadda suke, ba abin da ya ci su, canji kawai na ba da. Ya ko baka gane ba? Wai kuɗinka na nan, tana tabbatar maka, saboda ita amintatta ce, ba ta cin kuɗi. Kuɗinka na nan yadda ka bar su, ba gara ba zago, canji kawai na bayar. Eh, saboda imani akan canji kawai ta tsaya. Eh, koko ta ce maka wani abu ya faɗo, na ɗan taɓa kaɗan, na san ko da kana nan zaka bayar. Eh, to kaji, wala Allah ina magana ne kan Hausawa da matan Hausawa, ko dan su kaɗai na sani, amma cakwaki yadda ake cikin Hausawa, malam, ba ya kaɗan bace. To kaji, to yanzu dai za mu bi wannan labari. Ga dai mutum ya bar gidansa shekara 30 ko ya bar mata da ciki, ya bar dukiya, ya gama abin da ya yi, yanzu gashi ya dawo. Idan muka je gidan muka ga abubuwa suna nan yadda ake so, to mata ta kai mata. Idan ko aka samu matsala, to dama yanayin da muka saba gani kenan, ba zai ba mu mamaki ba. Walaƙad kanat azqatul madinati wa shawari'uha, kwararo kwararo na garin Madina da hanyoyin Madina, layuka kenan ko shawari'u kenan, layuka ko, ma tazalu amiratan bil ghadina war ra'ihin. Garin bai gushe ba, yana nan raye da masu shigowa da masu fita. Kullum ka je Madina, wasu na shiga, wasu na fita, wasu na shiga, wasu na fita, kullum kullum haka ake. Fannasu lam yafrahu min salatil isha'i illa wa shikan. Lokacin da wannan barde ya shigo garin, har yanzu ba musamman waye ba, ana ganewa? A lokacin da wannan barde, wannan soja ya shigo garin, to mutane sun gama isha'i ba daɗewa. Irin ka ce kamar yanzu ka ce 8 da ɗan rabi ko 9 ko Ya ɗan shigo, wata ya fara haske. Lakinna ahadan min ha'ula'in nas allazina marra bihim lam ya'rifu. A cikin mutanen da suka yi sallah a masallaci kakaf ba wanda ya san shi. Ana ganewa? La'alla za ku fahimci wannan karatun da yake mafi yawan mu nan da 'yanci ran ne. Ko kuwa? Ko ba a san wannan suna? Eh? A'a, in akwai 'yan garin nan indigene, 'yan ƙasa, to la'alla ban dai san su ba, amma ina kaman mafiya yawan mu da 'yanci ran ne. Eh?
Nan garin ai ba ɗan cirani ba ɗan ƙasa.
Na'am. Eh.
An yi neutralizing garin.
Wato garin na kowa ne, ko da mutum zuwa yi.
Dama kowa zuwa yi mana.
To, ala ayi hal, ila kalmar 'yanci ranin ce ba mu so mu ce baƙi to. Eh? Yanzu idan muka koma garuruwanmu, shekara ɗaya baka je ba, shekara 2, sai ka ga yara sun zo sun wuce ka, ba su san ma kowa ya kai ba. Eh? Yara matasa, 'yan layin ku ne, layin 'ya'yan abokanka, 'ya'yan yayyanka, ka ga yara ba su san ka ba, a ce ku zo gawa ne, iko sai Allah, wannan shine wannan da muke jin labari. Ana ganewa? Wannan fa ba wasu shekaru aka yi ba, ta yiwu ma kai baka wuce ma 30 din a duniya ba ko 40. A'a, iyakacinka da garin shekara 5 ko 10, amma kana zuwa ne kana dawowa. La'alla lokacin da ka zo ganin gida baya nan. Eh? In ka sake dawowa baya nan, sai a waye gari matasa 'yan shekara 20, 15 ba su san ka ba. Da yawan mu haka yake faruwa da mu. Idan mutum ya koma gida ya zama mai bako, saboda ya tafi ina? Eh? Ya tafi Abuja. Eh, ya tafi Abuja. To shikenan, mun ɗauki wannan yaren. To don haka yana shigowa garin, jama'ar da aka yi sallah kakaf ba wanda ya san shi ko ɗaya, ba wanda ya san shi. Walam ya abaha lahu, ba wanda ya damu wai waye wannan. Inda ko da ne da an san waye ke tafiya, amma yanzu ba wanda ya san shi. Walam yaltafit ila jawadihi almutahhim, duk da girman dokin nan nashi, wani irin gabjejen doki, ba wanda ya kalli dokin ma ko ya bashi sha'awa, ina ma ruwansu da shi. Wala ila saifihi almutadalla min atiqihi, ba wanda ya damu da takobinsa wanda ya ratayo a wuyansa. Da in ka rataye takobi sai a taima kabbara a lokacinsu, ce wa'annan su ne mujahidai fi sabilillahi, sun rataye takobi, Allahu akbar. Amma yanzu ya zo wuce dangas dangas dangas, to ma ina ruwan wanda shi, wa ma ya san shi? Ya rataye takobi, ina ruwan mutane? Ya hau wani babban doki, ina ruwan mutane? Daga ina yake, wa ma ya sani? Dama gari ne da baƙi ke shigowa. Eh? Duk wanda ya taɓa zuwa Madina zai ga wannan. Makkan ma haka take. Baƙi daga Indonesia, daga ina ne, daga ina ne, ko wasu sai dai hotel ya haɗa, kowa ya gama ya watse. Su sun saba da baƙi na yau daban, na gobe daban, na jibi daban, kullum haka suke. To garin tun da aka yi shi haka yake. So don haka dai wannan barde ya zo ya wuce ba sannu da zuwa. Fasukkanul muduni al-islamiyyati kanu qad alifu manzar al-mujahidina al-ghadina ila al-qital fi sabilillah. Su dai biranen musulunci, manyan garuruwan musulunci, sun saba ganin idansu ya ga bataliyar sojoji waɗanda ke fita jihadi. Ana ganewa? Yau misali a ce ba wani abu ba ne bako kaga 'yan jihadi suna wucewa bataliya bataliya a dawaki, bataliya bataliya, ina za su? Jihadi. Kowa ya saba gani, idan sun zo za su wuce, a yi ta musu addu'a, Allah ya tsare, Allah ya ba da sa'a. An saba saboda ana zuwa jihadi. Yanzu ko fa sai dai ka ji ihu a unguwar talakawa, wanya wanya, ana ta ihu ana yawo. Eh, su wuce da jiniya, an jima zuwa ci muku mutunci. Haka abin ke tafiya. Mutane sun saba gani A'idina minhu, ko su ga bataliya bataliya ana dawowa daga jihadi, wannan ba bakon abu bane. To amma yau sai ga wani mutum ɗaya tak, shi kaɗai kwal akan doki yana tafiyarsa. Lakin na zalika kana sababan fi itharati huznil farisi wasdiyadi wasawisihi. Ganin yadda kowa ya banza da shi, bai kula shi ba, wannan ya sa masa baƙin ciki a zuciya, ya ƙara masa wasuwasi. Dama ba yana cikin kokonto ba, shin ko gidansa na nan ko gidan baya nan, matar gidan ko tana nan ko ba ta nan, shin ta ma haihu, me ta haifa, in ta haihu an mutu ana nan, ya ake ciki? Kaga adi wasuwasi ne. To da ya ga an ƙara yin banza da shi, wasuwasin shi sai ya ƙaru. Eh, kila bai da komi yanzu a wurin, komi ya watsi. Wa fi ma kana al-farisu sabihan fi afkarihi hadhihi, a lokacin da wannan barde, wannan soja ke linƙaya cikin wannan tunani nashi, haka ne ko? Madiyan ya talammasu tariqahu fi tilkal azikkati, ya ci gaba da tafiya yana neman hanya cikin irin waɗannan kwararo kwararo na Madina, allati araha taghayyir, wanda canji ya shafe ta, garin da canji ya share, canji ya bi ta kansa. Waje da nafsahu faja'atan amama darihi, ya bi layin nan, ya bullo can, ya zaga, ya kewayo, sai gashi a ƙofar gidansa. Kwatsam yana zuwa ya ce wannan shine gidana. Kaga ai an samu sauƙi na ɗaya. Sai gashi a ƙofar gidansa. To daga nan wa alfa babaha mashkukan, kawai sai ga ƙofar gida wangale a buɗe ba komai. Ana fahimta? Gidan a buɗe. Daga nan fa'ajabathu alfarhatu anil isti'idhani ala ahliha, fa'ajalatu kai shine ko fa'ajalatu alfarhatu anil isti'idhani ala ahliha, saboda farin ciki yanda ya ga gidansa, wannan ya sanya ya manta da ana neman izini, kawai sai ya afka ciki. Eh, gida a buɗe, to kuma an daɗe ba a ga gidan ba, farin ciki sai ya faɗa. Wa walaja min albab, ya kutsa ta ƙofar gidan. Wa awghala fi sahnid ɗari, sai gashi yana yawo cikin farfajiyar gida, a filin gidan yana yawonsa kawai cikin gida. Mutum kan yi mantuwa, mutum yakan samu kansa cikin wani yanayi, sai a bashi uzuri. Sami a rabbu ɗari sari albabi, aiko wanda yake mai gidan, waye mai gidan? Rabi'a. Gida na waye? Na ɗansa ne. Rabi'a yanzu shine mai gida, shine namijin gidan. Kawai abin da zai ji, sai ya ji kaɗawa ƙyauren gida, sai ji ƙofar gida ta ya yi ƙara. Fa aqalla min uliyatihi, yana can gidan sama sai ya leƙo, me ya taɓa ƙofar nan? Fara'a fi daw'il qamari rajulan mutawahhishan saifahu mutaqallidan rumhahu. Ai kawai sai ya ga wani irin mutum, mutumin nan yana rataye da takobinsa, yana rataye da mashinsa, yaktahimu alaihi fil laili darahu, ya shigo masa cikin gida da daddare, ba sallama ba neman izini, kawai gashi tsakiyar gida. To bari mu ji abin da ya haɗa faɗa, ba wannan bane, akwai wani abu gaba. Wa kanat zawjatuhu ash-shabba taqifu ghayra ba'idin an marma basarin rajul garibi. Sai ga matarsa matashiya, yarinya matashiya, sai ga ta kusa da wannan mutum, gab da ita, yana ganinta tana ganinsa. Ana ganewa? To Balarabe idan kana so ku yi faɗa, ka kalli matarsa. Ban ce Balaraban yanzu ba, yanda dai aka san Balarabe, kallo idan ya gane matarsa ka kalla ɗaya, ka ƙara na biyu, sai an raba ku. Haka Balarabe yake, akwai kishi. Kawai yana leƙowa ya ga mutum tsakiyar gida, kaga wannan ai laifi ne, mukalafa ce. Mutum tsakiyar gida, ga takobi ga mashi, ya shigo gida ba sallama ba izini, kai akwai magana.
To yanzu ya za a yi? Yana leƙawa sai ga mutumin ma har ya zo kusa da matarsa. To nan ne abubuwa suka ɓaci. Fahabba mughdaban wa nazala ilaihi hafiyan. Aiko sai ya taso cikin fushi, ya sauko daga sama hafiyan, ko takalmi babu a kafarsa. Haka nan ya zo, wa huwa ya ƙulu, yana cewa: a ta tasattaru bi junhin laili ya aduwallahi, ya kai maƙiyin Allah, yanzu kana ɓoyewa da duhun dare, wa taktahimu manzili, ka kutso min cikin gidana, wa tahjimu ala harimi, haka samu dama ka fada cikin iyalina cikin dare. Maƙiyin Allah, ana ganewa ai, ya kai aduwullahi. Subhanallahi. Malam, ka dawo daga jihadi kana neman inda za ka dafa ka huta. Jihadin shekara 30, a kalli fuskarka a ce ya aduwallahi. Lallai mutum zai ji kalmar nan ta sauka a inda ba haka yake so ba. Kuma haka ya gaya mar, ya kai maƙiyin Allah, kai ne za ka kutso man cikin gida, ga ka ga matata cikin dare. Wanda fa'ana hawa kama yanda fi'ul asadu dari. Haka ya faɗa mai kamar zakin da aka ji wa rauni, kamar zakin da aka tsokana. Ka san idan an taba zaki ba lafiya. To haka ya faɗo masa. Ana gane wannan ko? Wato idza urida arinuhu bisu'in, idan wani ya nemi ya yi wani abu a raminsa, macen zaki musamman in ta haihu ɗin nan, ana fahimta? Zakanya ake jago? Zakanya. Arin din shine rami za a ce dai, takan samu kogo haka, ban san ko ko kogon dutse haka, ta ɗan haihu a nan, sai ta sa 'ya'yan a baya, sai ta tsaya a gaba. To dai idan aka yi ido huɗu da wani ko wata dabba, abin baya kyau. Ana gane wannan ko? To shi ake cewa arin. So don haka idan aka wayi gari mutum ya tinkari wannan gidan zakin yana nufin shi da wani mummuna abu, to abin da zai gani ba mai kyau ba ne. Haka ya faɗo mai irin faɗowar zaki. Walam ya da lahu fursatan lil kalami, ya ba shi dama ya yi bayani, ni ne wane, kaji kaji ce ina kai dai maƙiyin Allah ne. Ana ganewa? Kai dai ba dai mutumin kirki ba ne, ka faɗo cikin gida ba. Ya faɗa mai da faɗa. Wa tawafaba kullum minar rajulaini ala sahibihi. To shi kuma wanda ya shigo yana ganin gidansa ne, ai fa mutane biyun nan sai aka kicime, sai batun shirin dambe. Wa'alat ko jalabatuhuma, wato gurnaninsu ko ƙaran sautinsu sai ya daga. Idan aka ce ana cacan baki, me abin da zai zo? Tun mutum biyu suna magana su biyu, sai su fara ɗauka hankalin sauran mutane. Wartafa da jijuhuma, hayaniyarsu ta ɗaga. Wata daffaqal jiranu alal baiti min kulli saubin. Su ko makauta mai za su yi? Ai sai ga mutane na shigowa ko ta ina, ana barkowa cikin gidan nan. Me ke faruwa a gidan malam? Me ke faruwa ne? Kowa ya shiga, a je a gani. Mutane suka cika gida. Fa ahatu bir rajulil garibi ihatatal ghulli bil unuki. Nan suka kewaye wannan mutum bako. Waye algaribi? Wannan sojan da ya zo ko aka kewaye shi yadda ka san igiya na kewaye wuya. Akwai wani abu da ake sawa sar kaman awarwaro, wai akan sa shi a wuya, ban san me za a ce da Hausa ba. Eh? Mari? A sarƙa ita wannan lagwai lagwai take, wannan ƙarfe ne kawai yadda ka san dai awarwaro yake, madadin awarwaro shi a wuya ake sa shi. Kai jama'a, to yaran da ya fara kwacewa. Eh, zoben wuya, ƙarin bayani kenan. Eh, yanzu dai an gane yadda ka san igiya tana yi ma wuya, eh, to haka aka kewaye mutumin nan, ko ta ina ba inda zai gudu, daga shi har dokin nasa ba inda za su. Wa a'anu jarahum alaihi, suka taimaka wa makwabcinsu. Kaga dai wannan yana ɗan ta'adda ko idan ya samu taimako aka siffanta shi da ɓarawo ko ɗan ta'adda, an taimake shi, dan ba wanda zai faɗo gidan wani sai haka.
Ɓarawo ko
To don haka suka yo kansa. Fa amsaka bihi sahibu dari, shi ko mai wannan gida Rabi'a Ya kama shi ya riƙe kyam, ya mai irin kamun ake cewa yawwa, wa ahkama qabdatahu ala khinaqihi, ya tabbatar da ya shaƙe wuyansa matuƙar shaƙewa ɗam ɗam, ya tabbatar ya shaƙu ba ta inda zai juya. Wa ƙala, ya ce, wallahi la utliquka, kaga damƙan nan da ne maka, ba zan sake ka ba, ya adu wallahi, ya kai maƙiyin Allah. Ya dai sa mai suna ya adu wallahi. Ya ce illa inda wali, sai ga ni ga ka ga gwamna. Eh, ya kama shi ya shaƙe dam, ya riƙe dam, ya ce to in ka ga na sake ka, gaban gwamna muke. Faƙala rajul, sai wannan mutum ya ce, ma ana bi aduwillahi, kai ni fa ba maƙiyin Allah ba ne, walam artakib zamban, kuma ni nan ma da ka ganna a gidan nan ba laifi ne ba, ba abin da na aikata, ban yi komi ba. Wa inna ma huwa baiti, kai nan fa gidana nake, wa milku yamini, gidan ma mallaki na ne. Eh, wajadtu babahu maftuhan, na ga ƙofa buɗe, ƙofar gidana, fadakaltuhu, sai na shige. Eh, na tadda ƙofar gidana ne buɗe, na shigo. Sun maltafata ilan nasi, da ya ga dai cewa wanda ya shaƙe shi nan ba zai fahimce shi ba kuma ba zai sake shi ba, sai ya juya ga mutane, wa ƙala, ya ce, ya ƙau, ya ku mutane, isma'u minni, kowa ya saurare ni. Hadhal baitu baiti sharaituhu bi mali, wannan gidan gidana ne, da kuɗina na siya, na ƙirga kuɗina, naira na gugan naira, dinari na gugan dinari, na biya, gidana ne. Haba, ai akwai bayanin da ina wani bayanin ma sai dai mutum ya lahira. A kware kuwa, shi yasa ake son bincike. Ya ce gidana ne, ya ƙau, ya ku mutane, ana Farrukh, ni ne Farrukh, ko ba ku gane ni ba? Ni ne mai gidan nan. Alam ya buka fil jirani ahadun ya arifu Farrukan? Wai yanzu duk unguwan nan ba wanda ya rage wanda ya san Farrukh alladhi gada munzu 30 aman mujahidan fi sabilillah, wanda yau shekara 30 baya, wanda ya taɓi jihadin nan shekara 30, kun manta da Farrukh, ba wanda ya san shi? Haba 'yan samari, ina duk wanda ke da shekara 20 lokacin, kaga yanzu ai ya tafi, wannan labarin ya manta shi, sai an tuna mai. To dole ya buɗe babi ya fara bayani, saboda yanzu ka ɗauka gashi a shaƙe, an damƙe shi kuma an shaƙe wuya. Wa kanat walidatu sahibi ɗari na'imatan. Ai ka ce ina mata gidan ko? Ko ba haka ba? Nan ne magana take, domin nan ne kaɗai za a iya warware matsalar. To lokacin da ake wannan kacaniya, ita bacci ya kwashe ta, mata yi baccinta. To ai ta riga ta me, shekaru sun tafi. Fastai qazat ala dajiji, wannan hayaniya sai ta tashe ta. Wa aqallat min nafizati wuliyatiha, ita ma tana can gidan sama, he ta buɗe window, ta buɗe taga kenan ko, sai ta leko. Fara'at zawjaha bi shahmihi wa lahmihi, tana lekowa sai ta hango mijinta tsaye da ƙibarsa da naman jikinsa, shi ɗin ne ba wani ba. Ai ka san 'yan bani na iya, eh, 'yan kanzagi, wani ya ce ya mutu, eh, wani ya ce ya ɓaci, magana iri-iri. Fakadat taqidu addahshatu lisanaha, saboda mamakin ganin mijin nata, sai da mamakin ya so ya ƙulla harshen ta ta kasa magana. Ai kaga a lokacin ya kamata ta tsawata, don za a yi barna, ko in ce ma an yi nisa a barna, a samu a tsaya nan ta ɗan rage, tunda an riga an yi barna. Tunda mutum ya dubi mahaifinsa ya ce mishi adu wallahi, kaga akwai matsala. Eh, sannan wannan ya ta bayani kuma an shaƙe shi, an murɗe shi, an kewaye shi, an tara mai jama'a. Malam, ɓanna ta yi nisa, amma a rago abin da za a rago. To a lokacin ya kamata ta yi magana, sai ko ta kasa magana. Lakinnaha ma labisat an qalat, to ba a daɗe ba dai matan nan sai ta ce da uhu, sake shi, da uhu ya Rabi'a, ya kai Rabi'a, maza ka sake shi. To yara ga biyayya. Eh, malam, yanzu yara suna faɗa, Uwa tana tsawa ba za su bari ba. Wani lokaci uwar za ta tashi tana raba su, a hannunta ma wani yana kai ma wani duka, ko ba haka ba ne? To wai kuma sai mutum ya ce maka wai ba a dukan yaro. Irin waɗannan masu cewa ba a dukan yaran nan ba ƙananan mutanen banza ba ne malam, waɗanda suke nema su lalata al'umma. A nan me za ka yi to? Sai ka ɗebo mai ka shafa mar, ka fesa mar turare, tunda ya yi abin kirki. Yara suna dambe, uwa ta yi bari ya fi a ƙirga, har ta kai ta tashi ta raba su, amma ɗaya na kai ma ɗaya tokari, ɗaya na kai ma ɗaya duka. To ka ɗebo turare ka fesa mar. Mutane kawai suna nema su kawo mana rayuwar Turawa wanda su ya tabbata mutanen banza ne, kuma kai ka san haka. A rasa wanda za a yi koyi da shi sai mutanen banza saboda son 'ya'ya. Eh, wai ba a dukan yara. To mutum zai kama dukan ɗansa ne kamar mahaukaci? Ai sai ta ɗauro, sai ta kama. Idan ta kama ai duka. Yanzu nan wannan tsawar da bata yi ba, idan ta kwaɗa mar mari, ta ƙara kwaɗa ma wancan mari, sai a natsu. Marin lalura kenan, kuma ta iya samun lada ƙwarai kuwa. To ya za ta yi? Wani lokaci malam uban ne da kansa zai yi tsawa a ƙi saurarawa. Eh, uba yana tsawa, kai kai, ai sai ya yi dukan nan. Wannan masifa ce. Yanzu fa samari za ka samu ɗaya ya ɗauko wuƙa zai kashe ɗan uwansa. Eh, wannan ya ɗauko ice zai buge ɗan uwansa. Uba yana tsawa, uwa tana tsawa, ba a ji. Malam, idan uban na ya ɗauko itace ya buge na bugewa, dole mu bashi uzuri. An fahimta ai? Dole mu bashi uzuri. Da wani ya kashe wani, to gara shi ya ɗan rage ma wani tsawo. Kaji waɗancan mutanen Turawa ba wanda ya taɓa biye musu ya ci nasara ko ya ƙulla abin arziki. To ka gani, wannan darasi ne malam. Tana saman gida ta ce da uhu ya Rabi'a, sake shi. Da uhu ya waladi, ya kai ɗan nan, sake shi. Innahu abuka, babanka ne, sake shi. Ta ce in sarifu anhu ya qaum, barakallahu alaikum. Kaji iya magana. Ya ku makwabta, Allah ya muku albarka, mun gode da taimako, amma kowa ya tafi gidansa, matsalar tamu ce ta cikin gida. Yaya? Eh, an gama maganar. Kai yadda ya damƙe shi nan, ai malam sai an je gaban alƙalin, sai an je gaban gwamnan, ya riga ya damƙe shi kenan. To amma sai ya sake shi. To kaji waɗannan mutane rayuwarsu malam sai dai alasan barka. Sake shi, an gama. Kai ka san wannan lokaci ana cikin me? Rai ya riga ya ɓaci. Tunda mutum yana bayani an ƙi a saurare shi, yana gidana ne, ni na saya da kuɗi na, ni na biya, ce za ka yi bayani a gaban gwamna. To kaji ta ce hazari ya Aba Abdurrahman, ya kai Abu Abdurrahman, yi hattara, inna hadha allazi tatasadda lahu waladuka wa falidhatu kabidika. Wannan wanda kake ƙoƙarin kai wa hari, ai ɗanka ne, kuma shi ne ɓallin hantarka ko ɓallin zuciyarka. An san abin nan, wato za ka ji ana cewa ɗa saboda yadda iyaye ke son ɗa, sai a ce wani yanki, ɓallin zuciya ake cewa ko ne yanki na zuciya, bi ma'ana dai naka ne. Fama kadat kalimatuha tulamisul adhana hatta aqbala Farrukhun ala Rabi'a. Ai tana faɗin wannan magana, magana tana shiga kunnensa, nan take Farruku ja'ala yadhummuhu wa yu'aniquhu, ya ci gaba da rungumar ɗansa, yana rungume shi, yana riƙe shi. Wa aqbala Rabi'atu ala Farrukh, shi ko Rabi'a ya tinkaro wannan uba nashi, wa tafika yuqabbil yadayhi, ya kama hannunsa yana sumbata. Ana ganewa, Balarabe iya girma ya kama hannun mutum ya sumbata, to iya girma kenan. Wa unuquhu, yana sumbatan wuyansa, wa ra'sahu, da kansa. Kaga ba wannan ba al'ada Bahaushe ba ne.
Don yanzu a ce maka ga wani Bahaushe ya runguma ɗansa, to ni dai ba na gani. Eh, a ce ya runguma ɗansa, saurayi ɗan shekara 20, baban ya rungume shi, suna rungume meniya. Kowa da al'adarsa. Su a wurinsu ba matsala, amma a wurinmu yanayinmu nan, ina ga al'adunmu, ban san sauran ƙabilun ba, amma mafi yawa dai mu nan ba a faye haka ba. Eh, sai dai ko akwai wanda suke yi kila nan, ban ga alama ba. Eh, ai sai abin da aka yi ƙoƙarin kashewa na durƙuso. Kaga mu in yanzu ne faɗuwa zai ƙasa, eh, durƙusawa zai, shine al'ada. To a wannan lokaci ya ci gaba da sumbatansa. Wanfadda anhuman nas, mutane kuwa ba su tsaya tsegumi ba, ba an ce su watse ba, Allah ya musu albarka, kowa ikama gabansa. Mutane suka watse. Wa nazalat Ummu Rabi'a tusallimu ala zawjiha. Ai matan nan sai ta sako tana gaida mijinta, alladhi ma kanat tadhunnu dhannan annaha satalqahu ala hadhihi al-ard, wanda ta riga ba ta tsammanin za ta gan shi a bayan duniya. Ta riga ta cire rai gaba ɗaya. Ba da anin qata'at akhbaruhu muddatan tuqaribu thulutha qarnin min az-zamani. Bayan labarinsa ya yanke tsawon lokacin da ya kai sulusin karni, ya kai 1/3 na karni guda, shekara 30 ba labari. Dai haka aka gama. Yanzu kaga wannan dare yaya za a gan shi? Za a yi bacci? Ba daren bacci ba ne, daren labari ne wannan daren. Ba habawa ne mutum. Jalasa Farrukun ila zaujatihi. Farruku ya zo ya zauna ga shiga matarsa. Kaga yanzu saƙe-saƙensa duk ya samu amsa, amma akwai saura. Wa tafika yuhaddithuha an ahwalihi, ya ci gaba da bata labari, wuri kaza muka shiga, wuri kaza muka makale, wuri kaza mun yi kaza. Wa yakshifu laha an asbabin qita'i akhbarihi, yana laburta mata abubuwan da suka sa labarin su ya yanke. Walakinnaha kana fi shugulin shagilin an kathirin mimma yaqulu. Yana magana ba ta sauraron abin da yake faɗi, yana ba ta labari, ta riga ta shagaltu da shi. Shi yana ta ba ta labari, ita kuma tana wani tunani daban. Falaqad naggasa alaiha, shine ko farhataha bi liqa'ihi wa ijtima'i shamlihi bi waladihi. Farin cikinsa na Allah ya haɗa ta da shi, kuma ya haɗa shi da ɗansa. To abin da ya jagwalgwala mata wannan farin cikin, ya lalata shi, ya zama tana cikin farin ciki, wata damuwa tana shigowa tana kashe farin cikin. An gane maganin? Ga dai farin ciki, Allah ya dawo da shi ko Allah ya haɗa shi da ɗansa ko, ai kaga abin farin ciki ne. To akwai wani abu a zuciyarta wanda in ta tuno shi, to sai ya cakuɗa al'amari, sai farin cikin nan ya koma mai damuwa. To kaji khawfuha min ghadabatihi ala ida'ati kullama awda'athu, kullama awda'ahu ladaiha min mali. Tsoronta guda ɗaya ne, a tambaye ta ina kuɗin da aka baki, to ba ta iya kawo ko kwandala a ciki. Ana ganewa? Irin fushin da zai yi akan kuɗin da ya bata ajiya, a ci na ci a bar na bari. Kanat taqulu fi nafsiha, ita ma nan ta kama sake-sake. Madha law sa'alani al'ana an dhalika al-mablagh al-kabir? Shin wai me labari idan ya tambaye ni akan wannan kuɗi masu yawa, allazi tarakahu amanatan indi, wanda ya bar mani amana, wa ausani an unfika minhu bil ma'rufi, yace zan iya ci ta kyakkyawan hanya, zan yi tufafi ta hanya mai kyau, to amma ba a ce in ƙarar da kuɗin ba. Ma za sa yakunu minhu law akhbartuhu annahu lam yabqa minhu shay'un? To waya za mu kare idan na gaya mai ba ko sisi a kuɗin nan, sun kare kaf? Ayi uhu qawli lahu, shin abin da zan gaya masa zai gamsar da shi? Innani anfaqtu ma tarakahu indi ala tarbiyyati ibnihi wa ta'limihi.
Idan na ce mishi wannan kuɗin da ka bari na kashe su wurin tarbiyyar ɗanka da karantar da shi duka, ya za mu ƙare? Wa hal tablugu nafaqatu waladin 30,000 dinarin? Shin akwai wani ɗa a duniya da za a ciyar da shi ya cinye dinari 30,000 a duniya? Za a yi wannan ɗa kuwa? A yusaddiqu anna yada ibnihi anda min sahabi? Shin wai tana tambaya, anya zai gaskata ta cewa hannun ɗansa ya fi karamci fiye da gizagizai? Ko ba gane ba? Gizagizai, me yake cloud ake cewa ko? Idan ya fara sako ruwa yaya? Eh? To tana misaltawa hannun ɗansa ya fi gizagizai kyauta. An gane magana? Mutum ne wanda duk abin da ya dafa sai ya ce wani wane, eh, na ga baka da riga, zo ka ɗauka. Wane, na ga baka da kaza, kai ma gashi. Duk ya kashe kuɗin wurin kyauta. Ba shi ya tara su ba, amma duk ya kyautar. Eh. To ɗa ne mai kyauta. Saura an kashe an karantar da shi, saura kuma ya ba da sadaka. Yaya? Ya kaga akwai magana. Kuɗin da ake magana jama'a ba ƙanana ba ne. Kawai nakan ce ka lissafa naira 60,000 so 30,000. Abin da ka samu to sai ka ɗora daga nan. To kaji. Wa annahu la yubqi ala dinarin wala dirhamin. Dan nan nasa fa baya rage dinari ko dirhami sai ya kyautar da shi. Wa annal madinata kullaha ta'lamu annahu anfaqa ala ikhwanihi al-alaf al-mu'allafa. Kai duk wanda yake zaune garin Madina, in dai ɗa ne mazaunin Madina, to ya san wannan yaro Rabi'a ya kashe dubun dubata akan yan uwansa musulmi, ya taimaki wani, ya taimaki wani, ya kashe kuɗi. Wa fi ma kanat Ummu Rabi'ata ghariqatan fi hawajisiha ko hadhihi. A lokacin da wannan mata Ummu Rabi'a, har yanzu dai ba a ma gaya mana sunanta ba, to sunanta ma yana da amfani mu san shi, aikinta muke bi mu gani, ko ba haka ba, da kuma tarihin ɗanta. To lokacin da take cikin wannan saƙe-saƙe, iltafata ilaiha zawjuha, ai ko mijin nan sai ya juyo gare ta. Wa qala, ce laqad ji'tuki ya Umma Rabi'a bi 4000 dinarin. To dai wannan ma fitan da na yi, na samo dinari 4,000, na samo wasu kuɗin na ganima. Fa akhrijil mal alladhi awda'tuhu indaki linadumma hadha ilayhi. Je ki ɗebo kuɗin da ke wajen ki ɗin nan, ki kawo min su sai in haɗa da waɗannan. Eh? Yawa, fitan nan ma da na yi ban dawo haka ba, na zo da wani abu, amma je ki kawo na wurinki abin da ya rage. Wa nashtariya bil mali kullihi bustanan aw aqaran, domin ma iya haɗa kuɗin mu sai wata gona ko mu sai kadara, na ishu min gallatihi mamtaddat bin alhayatu. Wannan lambun da me da wannan kadara ne aka ce aqar, kamar rumfuna, kamar gidan haya, abin dai da zai riƙa kawo kuɗi. Ban san me za a ce ba. Eh, asset ko? To da Hausa ne ya za a ce? Yauwa, ba kadara ajiyayya ba, kadara da za ta riƙa kawo kuɗi kuma. Eh, na dai misali ne da gida don a gani, domin gida ana haya. Eh, sai kuma me? Shaguna haka su ma ana haya. To da irin waɗannan abubuwa, shi tunaninsa wannan karan baya so ya koma ko ina, yana so ya zauna, amma dole mutum ya ci abinci a rayuwarsa, kuma bare tsufa ya zo, wanda ya kai shekara 60, ai kaga me ya kamata ya zauna a gida. To dai yana neman a fito da waɗancan kuɗi wanda sun daɗe a cikin bayin Allah. Fatashagalat anhu wa lam tujibhu bi shay. Ka san mata, ai sai ta wautar da wannan magana, ta karkatar da maganan, bata ba shi amsa ba.
Fa'ada alaiha talaba, ya sake maimaitawa, ya Umma Rabi'a, saurare ni ki ji. Ya ce hayya, saurare ni nan, ainal malu hatta adumma ilaihi mama'i, ina na wurinki kuɗi, kawo kuɗin wurinki in haɗa da na wurina. Ai kaga inda bata ji ba, yanzu ta ji. Ina kuɗi? Faƙalat, to nan dole ta bada amsa. Sai ta ce laqad wada'atuhu haythu yajibu an yuda'a. Dan ƙara haƙuri, na ɓoye kuɗin a inda ya dace a ɓoye. Na yi ma kuɗin wani irin ɓoyo a inda ya dace a aje. Wasa ukhrijuhu laka ba'da ayyamin qalilatin insha Allah. Ko ba kuɗi ba, nan da wasu 'yan kwanaki zan tarkato maka su, ɗan ƙara haƙuri yanzu ka huta, in dai kuɗi ne za a kawo nan da 'yan kwanaki. Wa qata'a sautul mu'adhdhini alaihim alhaditha. To kaga waɗannan mutane ne masu bin shari'a. Idan ana kiran sallah kamata ya kowa ya shiru, haka ne sunna ko? To amma ana kiran sallah mutane suna labari. To kiran sallah, ana fara kiran sallah yanzu asuba ta yi ko dai kiran sallah fari ko na biyu, wannan kiran sallah sai ya yanke wannan fira da suke yi. Sai wannan mata ta samu lafiya. Tambayar da ake mata, Allah ya ƙwace ta dalilin ladan. Fahabba Farrukun ila ibriqihi fatawadda'a. To dai Farruku ya tinkari me butarsa, ya je ya yi alwala. Thumma maza musri'an nahwal babi, ai sai ya tinkari ƙofa. Wa huwa yaqulu, yana cewa aina Rabi'a, ina ɗana Rabi'a? Faƙalu, suka ce sabaqaka ilal masjid منذ nida'il awwal. Rabi'a kake magana? Ai tun kiran sallar farko yana masallaci. Ha, malam kaji 'ya'ya, subhanallah. A ce yaro ya kai ba sai ka tashe shi masallaci ba, malam Allah ya taimake ka. Yaro ba sai ka tashe shi ba. Wai yara a tashe su zuwa masallaci, idan baban ya wuce nisa sai ce ya wuce, ya wuce, ya wuce, sai a dawo sai a rufe. Eh, kai jama'a, wato wani saɓan Allah ne muka yi, ya aka yi, amma dai abun ba daɗi. Ya.
Amma ko ina cike yake bi majalisin min majalisin ilimi, da wani irin majalisi daga cikin majalisosin ilimi, lam yashhad lahu nadhiran min qabl. A iya saninsa bai taɓa ganin majalisa haka ba. Ana ganewa? Kaga an taru ana karatu, mukan yau sai neman kuɗi. Eh? Illa man rahimahumullah. Mafiya yawan wurare da safe dai gari ya waye a ce an taru an yi karatu, ba a ce ba a yi ba, amma dai kaɗan ne. Da yawa sai ina neman kuɗi, neman kuɗi. Waɗannan kuɗi suna ba mu wahala. To kaji. Wara'an nasa kada tahallaqu haula shaykhil majlis halaqatan ithra halaqa. Ai nan ya ga wani, wato mutane sun yi halka, sun kewaye wani malami halka bayan halka. Idan aka ce halka shine ba kowa ya zo wajen karatu ya zauna inda ya ga dama ba. Daga bayan masallaci ya cika, gaba ba mutane. Ko mutum yana neman inda zai zauna, in ya shigo masallaci sai je dubo ta fila, sai ya jingina bayansa, saboda ba karatu addini ya zo ba. Eh, ya zo ne ya huta. An fahimta ai? Karatun addini yadda ka san sallah tana da ka'ida, karatun addini yake. Idan mutum ya zo sai ya zauna, in wani ya zo ya zauna gaba, in wani ya zo ya zauna gaba, a yi halka, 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 haka ake karatun addini. Saboda idan muka bi ka'ida, to sai hadisin manzon Allah ya gaskato a kanmu. Wasu mutane ba su zauna a cikin ɗakin Allah ba, suna karatun Alƙur'ani, suna darasinsa tsakaninsu, face mala'iku sun me? Sun kewaye su. Allah ya sauka musu da rahama. Idan sun yi yadda suka ga dama ko sun yi yadda aka ce? Eh? Idan suka yi yadda aka ce. Amma idan kowa yadda ya ga dama, ana karatu mutane suna surutu, ko mutum ya juya cewa ɗan uwansa, "Ina aka tsaya?" Ce, "Shafi kaza." Ya ce, "Ɗan mahaifinsa, ɗan maliki ina." Subhanallah. Ana karatun addini, wani yana fira, wani yana yawo, wannan ya tashi can ya je ya tsugu didi, wancan ma ya tashi can. Jama'a, karatun addini yana da ka'ida. Dole mu mutunta addini. Amma dai ka ce ba komai, tun da yanzu muke koyo. Eh? Yanzu muke koyo. Ko kuma ka ce ba dai karatun muke ba, yanzu muna marhalar saurare. Can gaba idan mun gane yadda ake karatun ma kama hanya mai karatu. Ke ai mutane ba su karanta ta'alimi ba ne. Ka je ka sa ta'alimi ka ga za a zo karatu shi. Ji za a yi ana zagin mutane. Eh? Ji za a yi ɗaliban ilimi ma haushin ka za su ji. Wani ma zai ce ni yanzu sai dai karatu. Irin wannan karatun da kake gani ana yi ana turawa ta kafafen watsa labarai, wani bai da karatun da sai wannan karatun shi zai sa yana bi da littafi. Ana ganewa ai. Ya samu karatun inda za a kawo mai malamin da ya karatu, saboda kiyayya yana iya kashe shi saboda ƙinsa, amma ya gano cewa yana da karatun da zai amfana. Wannan yana daga cikin mai awa'iqu na da'awa, ka karanta mushkilatu da'awa wa da'iya. Wannan mai da'awa ba zai damu ba. Ana ganewa ai. Ai ba zai damu ba. Wanda yake yin haka wata rana sai Allah ya shirya da shi. Ba shi kenan ba. Amma a ce maka mutum zai ɗauki karatu a wajen malami amma baya ƙaunan malamin, malam ka san nesa ake da addini. Ko da an cika fuska da gemu, ana ganewa? Ko da an cika baki ana addini, ina addini? Ba a ƙaunan masu addini, waɗanda suke ba da addini. Ƙiyayya da malamai. Wani idan ka ji ya zo yana bayani akan malamai, yadda ka san duniya ba 'yan iska sai malamai. In Zo yana bayani akan malamai, kila wani malami ɗaya ne ya ɓata man rai, ya faɗa abin da baya so, ya zo ya soke malamai gaba ɗaya. Kai, wani ma idan ya ji daɗin baki har addinin sai ya zaga. To kaji, duk da cewa wannan farfajiya ta me ta masallacin Madina da faɗinta, amma haka take cike an kewaye wani malami halka halka, hatta lam yatruku fi sahati mawdi'an liqadamin. Kai, a wannan filin masallacin manzon Allah ba inda zaka iya sa kafa face mutum ne zaune a wurin yana sauraron karatu. Wa ajala basarahu fi nas Farruku ya kewaya da idanunsa cikin mutane, fa idza fihim shuyukhun mu'ammamuna zawu asnani, sai ga dattabai, dattijai, mu'ammamu, suna sanye da raunna. An gane ai rauna ba? Kaga yanzu ai an kashe rawani, rawani ba an kashe shi ƙwarai kuwa. A to, an samu manyan malamai sun ce ba sunna ba ne, ba shi kenan ba? An yadda da su sun ce ba sunna ba ne. Abinda ba a iya ba za a koya wa mutane, ba wanda suke yi ba ka sa su bari. Ko dai ba sunna ba ne, mutunci ne. Eh, ko ba sunna ba ne rawani, menene shi? Ai mutunci ne ko? To ka bari mutane su mutuntu mana. Sai ka nemo abin da mutane ba su yi ka sa su ci gaba da yi. Kar ka nemo abin da sun iya ka ce ba sunna ba ne, al'adar Larabawa ce. Gaskiya ne, hada buzaye ba a ƙwarai kuwa. Amma dai ai kai ka san al'adar buzaye da al'adar Larabawa ta fi al'adar irin su Trump da ire-irensu. Eh, wai malami shi ma ya waye, sai ije isa ko coat irin suit ɗin nan. Idan kowa ya sa ba matsala, amma malami isa ko irin wannan riga, wai idan a gane fa shi malami ne na zamani mai tafiya da zamani, sai isa ko dan rashin kunya kuma sai ɗauko ta hula kui sai dora. Kuma ya zauna ya ce ma to rawanin nan da kuke gani al'ada ce ba sunna ba. Malam, rigar jikinka ma al'ada ce, batun sunna ma bai taso ba. Eh, to gashi dai karatu ake, dattijai sun zauna a makaranta, kuma wannan ya nuna ma ana karatu har da dattijai. Ba a wayi gari dattijai ba sun tsufa da karatu amma ba su tsufa da karta ba. Ko ku gane ba? Ba su tsufa da maganganun shirme ba, amma sun tsufa da karatu. Ke karatu sai yara, surutun banza ba sai wa sai manya. Ko ba karasa ba, shi ne mafhumul mukhalafa ke ko ma'anar magana ke. So don haka yana zuwa wannan wuri ya ga mutane jibge, sai ga dattijai da gemu, zaru asnan, masu shekaru, nan ba masu haƙura ba, masu shekaru, wa rijalun mutawaqqirun, ga wasu mutane suna sauraron karatu a natse, tadullu hay'atuhum ala annahum zawu aqdari. Da ka gansu, yanayin shigarsu yana nuna maka manyan mutane ne, su honorable wane ne, su yallaɓai wane ne, su gwamna wane ne, su wane wane ne, su wane wane ne, manyan mutane ne. Ana ganewa? Eh, yanzu waɗannan suna zuwa karatu galiban. Eh, karatun magariba, karatun safe, masu mukami idan ma za su akwai inda suke zuwa. Wani ma sai an aiko malamin ce to ga wata malam yau mai girmawa ne zai halarci tafsirinka, don haka sai a yi arrangement. Eh, sai a yi tsari, sai a zo masallaci a ce to daga sahu na ɗaya zuwa na uku ba a san mutane su zauna, kila ran da za a je a siyo sabuwar igiya. Eh, a yi tsari tun da wani zai zo. Ran nan salon karatu sai ya canja. Yaya? Sai to.
Shi Allah gafuru rahimu. Eh, kuma ya ce udu ila sabili rabbika bil hikmati. Duk wa'annan hadisan ran da za a tuno su. Da ko ba ana ta sake wa talakawa zafi. Eh? Talakawa suna shan zafi, yau za su samu sauƙi. Dalilin wa? Ato, wai za a zo tafsiri sai a aiko. Idan sallar juma'a ne sai a aiko. Malamai sun daɗe suna mun tawili. Idan malami yana tawili sai in tsaya kalle shi. Da ai ka san zamani saboda tsaro, saboda tsaro da yanayi. Wai ka san zamani saboda tsaro da waye-waye. Malamai, sarakuna, wane ne duk wanda ya zo ya sau inda sau ya gane. Ala gane wa akwai waɗanda malamai ne fa na addini, saboda Allah ya ba su ɗaukaka an san su. Duk masallacin da suka je ta gaba za su kutso ta ƙofar liman. Duk ma yadda za a yi a matsa musu kai, wani lokaci ma sai jama'a su tashi su ba su wuri. Kai baka san ka zo masallaci da wuri ba, kai da ka san Allah. Sai wanda bai san Allah ba shi ya zo da wuri, kuma ka tashe shi ka zauna, kuma ka ce kai na Allah ne. Ko ba haka ake ba? To don Allah ka je wajen Malam Ahmad Algarkawi, ka je a matsa kai ina ma za ka bullo tukun, ta ina, ina ƙofar da za ka bullo take, ka zo ka bullo. Ai warki wuri ya samu rashin kunya, inda ake rashin kunya shi ake. Ai na wani yaro da ya dubi wasu irin malamai a ƙasar nan, ko malaman sunna, an zo da wasu irin motocin zamani da wasu irin riguna da 'yan sanda da kaza da kaza, wuri gaba ɗaya yadda ka san ba wanda ya zo. Ce ga inda sabu ya tsaya ku zauna da ai bambanci kenan ko? Eh, nan ana so ne a tabbaka musuluncin ba a takarda ba, a gan shi a aiki. Don haka ga inda sahu ya kare, ga mata malam, kowa ya zauna. Wani yaro ya ce waɗannan gwamnonin ina ne? Yaro ƙarami, saboda me? Ba haka yake ganin hai'an malamai ba, tsarin malamai. Wannan abubuwan fa dole a rago shi. Ba a ce malamai ka su yi tsafta ba ko ka su sa tufafi mai kyau, duk ba laifi ba ne, amma wani abun an wuce makiɗi da rawa, ya kamata a rago shi, bai kamata a kai can ba. Addini ake jama'a. Eh, idan haka malamai suke, me kake tsammanin yan gwamnati? Wanda nan fa karatu ake, amma ga yan gwamnati zaune. Kai da ka gan su a natse ka san waɗannan zahu a kadari ne, amma ga su zaune a masallacin manzon Allah ana karatu da su. Allah ya sa mu koyi. Wa shubanun kathirun, ga matasa da yawa, kada jafau ala rukabihim, gaba ɗaya sun kafa gwiwawunsu a ƙasa, kowa ya risuna ƙasa ya sa gwiwa. Wa aka zo a kalamahum bi aidihim, kowa ya riƙe alƙalaminsa da hannunsa yana karatu. Yanzu kan sai hansa kaji ya kamata ana karatu kana da pencil, inda kaga wata fa'ida ko ka rubuta ko ka yi alama ko wani abu. Amma yanzu ba ko wanda za a gani hansa wani ma ana karatun yana waya. Da yawan wurare ina karatu irin haka, sai ga mutum an kira shi a waya ya ɗauka yana waya. Ran kai daɗe. Ana karatu addini, ana cewa Allah ya ce, manzan Allah ya ce, har kana da lokacin da za ka yi waya. Ya zan billahi. Matasa kowa da alƙalami, wa ja'alu yaltaqituna ma yaquluhu shaykh, suna tsintar abin da malamin ke faɗi, kama tultaqatu ad-durar, kamar yadda ake tsintar takarda. Idan iska ta daga takardu yaya, ai bi ake ana kamowa ɗaya bayan ɗaya ko, to haka suke ɗaukar maganarsa. Idan magana ta tashi sai su bi su ta wawa, kowa ya ɗauki abin da zai ɗauka. Yanzu a ce iska ya zo ya kaɗa da wata ɗan bandir na ɗan kuɗaɗe. Eh? Ai kaga sama za ka sun yi ko? Kowa yana bi yana kwasar rabansa, to in yi magana haka kowa ke magana yana ɗiban rabansa. Lokacin su ba littafai, amma ana son karatu. Kuma lokacin tawada ce.
Da an faɗi wata fa'ida sai mutum ya dangwala, sai ya rubuta da sauri ya samu. Yanzu ko ga komi da komi an mana, wai an ma ce an yi wata na'ura mai saka ilimi a cikin kwakwalwar mutum. Mu je dai zuwa. To kaji, wa yahfazuna fi dafatirihim kama tuhfazu al-akhlaqu an-nafisa. Haka dai suna haddacewa cikin, suna rubutawa, suna tsarewa cikin littafansu kamar yadda ake haddace wato kaya masu tsada. Yadda ka san ana ba da tsaro ga dukiya mai tsada, to haka suke tsare ilimin. Wa kana nasu muttajihina bi absarihim ila haythu yajlisu shaykh. Mutanen da ke zaune a wurin gaba ɗaya kowa yana kallon malamin, idan sana kan malamin. Munsitina ila kullama yalfazu min qawlin, kullama yalfizu min qawlin. Duk abin da yake faɗi, mutanen nan hankalin suna kan malamin suna saurare, ba suna saurare ba kaman hankalin suna wani wuri, a'a. Hatta laka anna ala ru'usihim ad-dayra. Kai idan kana wurin sai ka ce mutanen nan kansu akwai tsuntsu a kansu, tsuntsaye sun sauka a kansu. Haka ga tsuntsu ko numfashi kai mai ƙarfi tashi ne. Eh, zaune suke cikin natsuwa suna sauraron ilimi. Wa kana muballighuna ko yanquluna ma yaquluhu shaykhu fikratan fikratan. Waɗanda suke masu isarwa suke laƙalto abin da malam ya faɗa faƙara bayan faƙara, shine paragraph. Kana ganewa? Idan malam ya yi karatu, ya yi karatu, ya yi karatu, su ko ɗaya na can kusurwa, ɗaya na can, ce malam ya ce kaza, ya ce kaza, lokacin ba speaker, yawan jama'a, sai wani ya maimaita abin da malamin ya faɗa, ba ragi ba ƙari, ba ruwansa. Shi muballag ne, ba mai sharhi ba ne. Muballag daban, mai sharhi daban. Ba a sa ka sharhi ba. Idan malam ya ce kai, shi ma ya ce kai. Aikin da aka sa shi kenan, ya maimaita abin da malam ya faɗa, wanda ke nesa ya ji. To su kuma suna wannan aiki. Fala ya futu ahadan shay'un min kalamihi ma kana ba'idan. Dan haka duk yadda mutum ya zauna nesa, duk abin da malamin ya faɗa to yana ji. Wa hawala Farrukhun an yatabayyana surata shaykh. To Farrukhu ya ƙwara idanu ya ga wai wane ne malamin Madina, wani mutum ne wannan? Falam yuflih li mawqi'ihi minhu. To amma ina, bai iya samun gane shi ba saboda nisa, wa bu'dihi anhu, saboda nesa. Laqad ra'ahu minhu bayanuhu mushriku. Abin da ya ɗauki hankalin Farruku, irin bayanin malamin nan da yadda yake ba da addini, wa ilmuhul mutadaffiq, da iliminsa da yake kwankwadowa, wa hafizatuhu al'ajiba, da irin kwanyarsa, kwakwalwarsa, yadda yake fitar da ilimi, abin ka ce wahayi ake masa. Wa adhashahu khudu'un nasi bayna yadayhi. Kai abin da ya fi bashi mamaki, yadda mutane suka zauna gabansa. Bari kan yi karatun kafin karatun, bari mu ji su wane ne waɗannan da kaji. To an yi bayani ne a dunkule. Dattijai masu me, masu rawani, sai wa? Sai sarakunan gari da manyan gari, sai wa? Sai matasan gari. Wannan a dunkule ne. Wa ma huwa illa qalilun hatta khatama shaykhu majlisahu wa nahada waqifa. Ai ba a daɗe ba dattijon nan, malamin nan ya gama karatu, ya miƙe tsaye. Fa habban nasu muttajihina nahawahu. Haba, mutane suka yi inda yake. Wa tazahamu alaihi, suka yi masa yawa. Wa ahatu bihi, aka kewaye shi. Wandafa'u wara'ahu, suka ainihin ci gaba da tafiya a bayansa. Yushayyi'unahu ila kharijil masjidi, suna masa rakiya zuwa wajen masallaci. Kuna to ba nan ne iltafata Farrukhun ila rajulin kana yajlisu bi janibihi. Tunda yanzu an gama karatu, Farruku ya juya wajen wani mutum na kusa da shi. Wa qala, ya ce, kulli bi rabbika man shaykhu? Yace ina gama ka da Allah, gaya mun wai wane ne malamin nan? Fa qala rajulu bi istigrab. Shi ko wannan mutum yayi mamakin irin wannan tambaya a Madina, a tambayi waye wannan? Alasta min ahlil Madina? Kai ba dan garin nan ba ne? Qala Farruku bala.
Sai Farruku ya ce tabbas ko ni dan garin nan ne. Faƙalar rajul, mutum sai wannan mutum ya ce wa hal fil Madinati rajulun wahidun la ya'rifu shaykh? Wai yanzu a Madina akwai wanda bai san malamin nan ba? Faƙalar Farruku, sai Farrukh ya ce idinni idza kuntu la a'rifu, ka bani uzuri idan ban san shi ba, yi mun haƙuri. Falaqad amdaitu nawan min 30 aman ba'idan anil Madina. Dan garin nan ne amma na fi shekara 30 ina can waje, ba na gida. Walam aqud ilaiha illa ams, ban dawo ba sai jiya. Faqala rajul, sai wannan mutum ya ce to la ba sa to ba laifi, ijlis ilayya qalilan uhaddithuka an shaykh, zauna in baka labarin wannan malamin ka san waye. Thumma qala, ya ce inna shaykh alladhi istama'ta ilayhi, kaga wannan malamin da ka saurara yanzu, sayyidun min sadati tabi'ina, jagora ne cikin manya-manyan tabi'ai, wa alamun min a'lamil muslimina, wata irin tuta ce, wani irin haske ne daga ilimin musulmi. Wa huwa muhaddithul Madina, a dai nan Madina ba mai baka hadisi, ba mai baka ilimi irin Rabi'atul Ra'ayi. Wa faqihuha, shine masanin shari'a duk garin Madina gaba ɗaya. Wa imamuha ala ragami min hadathati sinnihi, kai shine malami Imam jagora, duk da cewa yaro ne ƙarami kamar yadda za ka gani ko, to amma shine malamin garin gaba ɗaya. Faqala Farrukh, sai Farrukh ya ce masha Allah la quwwata illa billah. Fa atba ar-rajul yaqul, wannan mutum ya ci gaba da cewa wa inna majlisahu, kaga wannan majalisa tashi ta karantarwa, ya dummu kama ra'aita, kamar yadda ka gani da idanka, akwai Malik ibn Anas, akwai Imamu Malik dan Anas. An gane ai, kai yanzu ka da mutane sai an bi malikiya, to me zai sa ba za a bi abin nan mazhaban Rabi'atul Ra'ayi ba? Malamin wa? Maliku dan Anas. Ya kuma shine ba har kawai ka zo ka tada mutane fitina, wai ai ga yadda Maliku yayi, an ki ai Maliku. Saboda Allah ba mutane ba adalci. Wallahi wani abin Imam Malik bai sa su ba, yan kwangila ne kawai ba sa yin karatu ko ba sa nazari, sai mutum ya fake da Imam Malik ya zalunci Imam Malik, ya zalunci kansa kuma ya zalunci al'umma. Wai duk da sunan sai dole an yi malikiya, ba a ce ba za a yi malikiya ba, ana malikiya, amma bai yiwuwa kai wa mutane fardun irada. Idan mutum ya fi fahimtar Imamu Abu Hanifa, me laifinsa? Idan mutum ya fi fahimtar Rabi'atul Ra'ayi, me matsalarsa? Idan mutum ya bi Imamu Shafi'i, me damuwarsa? To amma sai wani ya ce wai idan ba abu Maliku ba gaba ake da shi. Kai kake gaba da Maliku, shi yasa kake jawo bakin jini. Daga cikin malaman waɗanda suke karatu gabansa akwai Imamu Malik. Kai abin ya wuce Imamu Malik, wa Aba Hanifatan Nu'man, hada malamin Imamu Malik Abu Hanifa, shi ma almajirin Rabi'atul Ra'ayi. Yace kamar ra'aita, kamar yadda ka gani, ba labari ba, ba riwaya ba ce nake koro maka, a'a, idan ka ya gani ga Imamu Malik nan zaune gaban shi, ga Imamu Abu Hanifa nan zaune gaban shi. Ai ina jin da karatun nan ya kamata ko mu aje na. Malam, duk wanda aka ce maka malamin Imamu Malik ne a addini, malamin Imamu Abu Hanifa ne, kana neman ƙarin bayani? Ai an gama. Imamu Malik ya zama malami ne dalilin zamansa a gaban malamai. Ana ganewa? Kenan akwai malamai a gabansa. To yau ka ce duk na gabansa a bar karatunsa a zo a bi karatunsa kadai, ba a ce ba za a bi karatunsa ba, dan dole a bi karatunsa saboda mai karatun ne. Amma ka ce ba za a bi wani ba, dole sai shi kadai, da ka share na gabansa ka sake share na bayansa, malam ba kai masa adalci ba. To kaji wa Yahaya Ibnu Sa'id al-Ansari, kai ka san wane ne Yahaya Ibnu Sa'id, wa Sufyan al-Thawri, wanda ko tafsiri kake, ga su nan zaune kana gani, duk waɗannan ba ga su ba kana gani. Wa Abdurrahman Ibnu Amr al-Auza'i, Imam al-Auza'i, ga shi zaune gaban Rabi'atul Ra'ayi. Wal Layth Ibnu Sa'ad, babban dilan mai, babban mai kuɗi, malamin da kuɗi ya binne malintarsa. Allah ba da yayi kuɗi yayi kuɗi, sai aka daina ce mai malam, aka koma ce mai Alhaji. Kuɗi ne ya binne ilimin kawai.
Ai kura ta san gidan mai babban sanda. Shi Imamu Malik ya san waye Imamu Lais. Ce to ku dawo ga aikin ku, ni ma na koma kasuwa tunda kun koma kasuwa. Ce a'a, ba haka za a yi ba, dama kai karfa mana asiri, mun barka a makaranta kana karatu, mun zo neman kuɗi, yanzu tunda ka taso to mun shiga uku. Yanzu ya za a yi? Dole aka zo aka zauna. Da kuke cewa conference ne yau, aka zo aka tattauna. Ya ce wa gairuhum wa gairuhum, waɗannan kawai ya ballo ne ya faɗa, amma waɗannan malaman tabi'an suna zaune gaban Rabi'atu ra'ayi, Rabi'an basira. To kaji, faqala Farrukh, sai Farrukh ya ce ghaira annaka, sai dai har yanzu dai baka, yana magana, falam yutih lahu ar-rajulu fursata itimami kalami, bai samu daman cika maganarsa ba. Wa ardafa yaqulu, sai ya dora yana cewa da shi Farruku zai ce mishi sai dai baka gaya min sunan shi ba. Abin da yake so ya faɗa, sai dai baka gaya min sunansa ba. Sai wannan mutumin ya sake ci gaba da magana, ya ce wa huwa fawqa zalika kullihi sayyidun karimu shama'il. Ba wai malami ba ne kawai, yana da halin ƙwarai, yana da mu'amala mai kyau, muwaffaqul aknafi, ana ganewa, mutum ne mai sauƙin hali, mai tawalu, sakhiyun, ga kyauta. Fama Arafa ahlul Madinati ahadan awfara min wujudan li sadiqin wa ibn sadiqin. A duk Madina ba a san mutumin da ya kyautar Rabi'atul Ra'ayi ko ga abokinsa ko ga ɗan aboki. Haka Allah ya yi shi. To ya zo gida ya tadda dinarori, kawai ya taba da su sadaka. Wala azhada minhu fi mata'id duniya, ba a san wani mutum mai gudun duniya kamar Rabi'a ba. Wala argaba minhu bima indallah, ba a san wani mutum mai kwaɗayin lahira ba kamar wannan Rabi'a. Faqala Farrukhun, sai Farrukhu ya ce walakinnaka lam tadhkur li ismuhu, baka gaya man sunansa ba, har yanzu kana ta bani labari. Faqala, ya ce sunansa innahu Rabi'atu Ra'ayi, shi ake masa basira, Rabi'a, Rabi'an ƙwaƙwalwa, Rabi'an basira. Faqala Farrukhu, sai Farrukhu ya ce Rabi'atu Ra'ayi, tabbas ya cancanta. Faqala rajul, ya ce na sunansa kenan, inna ismahu Rabi'a, sunansa Rabi'a. Lakin da ulama al-Madina wa shuyukaha, sai dai malaman Madina da dattijai da auhu Rabi'atar Ra'ayi, suna kiransa ne Rabi'an ƙwaƙwalwa, li'annahum kanu idza lam yajidu li qadiyatin nassan fi kitabillah. Idan malamai suka duba Alqur'ani akan wata matsala ba su ga aya ba, aw hadisi Rasulillahi, ko ba su ga hadisi ba, laja'u ilayhi, sai a ce a koma wurin Rabi'atul Ra'ayi, za a sami yadda za a yi. Fa yajtahidu fil amr, shi ko ya bincika ya laluba, wa yaqisu ma lam yarid fihi nassun ala ma warada fihi nassun, sai ya ɗauko abin da ba nassi, ya ɗauko wanda yake da nassi, sai ya goga ya fitar da hukunci, ya auna wannan da wannan, sai ya ba da hukunci ba da son zuciya ba, sai magana ta fito daidai. Wa ya'tihim bil hukmi fi ma ashkala alaihim ala wajhin tarkanu ilayhi nufus. Idan ya fitar musu da hukunci akan